Na yi amfani da wannan website na samu ₦500 a yayin rijista. Ka tsaya ka kasance da ni step by step domin ka ga yadda ake amfani da shi da kuma yadda zaka samu kuɗin. Sannan kuma zan nuna mana proof domin ka tabbatar yana aiki, ba wai shiririta suka zo ba. Wannan website yana da sauƙin amfani kamar yadda muka yi amfani da Afribeza, wato Zepero. Dan tsakanin za ku ga update namu ya dawo ga tsaya ka shiga harkar da gaske domin kai ma kai making na abin da baka tunani. Amma kafin mu ce ka tsare bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Idan da dama ka share zuwa ga yan abokai su gani su amfana. Idan kai haka da lokacin da sabon bidiyo, kai tsaye za a sanar da kai. So da farko zan ajiye muku link na Telegram channel da kuma WhatsApp, wanda shine link ɗin register. Za ku samu link na Telegram ne da kuma WhatsApp. Idan kai clicking akan link ɗin a description na wannan bidiyo, idan kuma baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon, zaka samu wannan link ɗin na Telegram Uzairi TV1 da kuma WhatsApp, shine na register. Zai kawo ka cikin wannan post ɗin, zaka samu wannan link ɗin mai suna barka.top ɗin. Kawai sai ka danna akan shi. In ma a WhatsApp ne kake amfani da shi, in kuma Telegram, dole ka danna da kai cikin wannan post ɗin. Kawai sai ka clicking akan wannan link ɗin kamar haka. So yana da sauƙin amfani kamar Afribeza. Kun san dai alkhairin da aka samu a Afribeza ko ba sai na yi muku wani bayani ba. So kamar da gani, gashi nan, idan ya kawo ka nan gurin, za ka zo ka danna akan wannan button ɗin na APK a nan gurin domin ka sauke app ɗin, sai ka fara register. Ko kuma a ƙasa idan kai scroll za ka samu wani guri na APK, sai ka danne kan shi kamar haka. Misali, na danna kan shi kamar haka. So zai buƙaci in sauke application ko kuma zai buƙaci in fara yin register dai kafin in sauke application. So zai kawo ka inda za ka yi register ne, kai da baka fara amfani da shi ba. Ni na riga na register. Za ka iya amfani da lambar ko kuma da email. Register ba wani wahala bane. Kana gama register, zai buƙaci kan install na wannan application din. Kawai sai ka danna akan install din domin ka sauke application din, domin ya fi sauƙi. Ni na riga na sauke application din. Kawai zan zo in shiga cikin app ɗina kamar haka. Gashi nan a Barka kamar da kuka gani. So na danna kan shi kamar haka. So wannan application na ga muku na yi amfani. A bari in fara nuna muku first withdraw domin ku tabbatar yana aiki ko ba aiki. Zan danna akan withdraw button ɗin. Idan na zo wajen withdraw record ɗin kamar da kuka gani, ga nan na danna akan withdraw record, za ku ga gashi nan ₦1,000 ta yi completed. So withdraw ɗin mu ya shiga immediately. So kamar yadda kuka gani, yadda ake amfani da shi ne, zaka nemi WhatsApp wanda baka amfani da shi. Idan WhatsApp ɗinka yana da muhimmanci a wurinka, ba da shi zaka yi amfani ba, zaka yi amfani da WhatsApp ɗin da baka amfani da shi, wanda zaka dinga cin task. Idan an maka banning, ka gyara. Ana matuƙar samun kuɗi kuma ana yin banning, shine gaskiyar magana. So zan zo in danna akan wannan. Ko WhatsApp ɗinka guda nawa ne, ya kamata ka tanaji layuka sosai a domin ka fara wannan abu. Zaka zo ka danna akan WhatsApp task nan, ga nan ₦1,200 ne fa WhatsApp. So ya dangana da iya saƙon da zai iya tura maka wannan WhatsApp ɗin naka. Sai danna akan shi kamar haka. So idan danna akan wannan alama ta button na task na kamar haka, zai buƙaci in sa lambar wayata. So zan zo in sa lambar wayata kamar haka. So da yake mu muna Najeriya, a nan gurin zan yi pasting ɗin lambar kamar haka. Zan iya cire ziran farkon a nan gurin kamar haka. Ga na cire ziran farko ko, sai zo in danna akan start task ɗin nan kamar haka. So ga nan zaka ga yana loading, zaka jira ya baka code ɗin wanda zaka je kai linking. Idan ka danna akan start task, sai ka jira ya baka wannan code wanda zaka je kai linking. So wani lokaci ana dan samun issue wajen tura code ɗin. So amma kuma wani lokaci akwai issue dai da ake dan samu, ba su gama gyara website ɗin nasu. Amma idan kana akan start task ɗin nan, zaka jira su baka wannan code ɗin wanda zaka yi linking. So ga nan za a tura mana code wanda za mu je mu linking. Zaka ga ya ce resend. Idan ka danna akan start task ka ga ba su baka ba, sai ka ci gaba da danna, kamar ka danna kamar so bakwai. Wani lokaci ana dan samun issue, ba sa tura wannan code ɗin, amma sai ka danna kamar so bakwai haka, sai ka jira su tura maka wannan code wanda zaka yi linking. So bara mu jira su tura mana. So kamar da gani, ga nan sun bani AA. Zaka iya copy idan wayarka tana baka dama kai paste. So ga nan zan danna akan wannan pop-up ɗin da ya bani. So ga nan na danna akan shi kamar haka. Za mu je mu linking na device namu kamar haka. So ga AA ne gaba ɗaya ka bani. So wayata ba ta bani daman in pasting ba, kawai zan sa AA. So ga nan ma ya bani, na yi copy ɗinsa automatic. So ga nan na sa AA kamar da ku gani. Zan jira mun login. Idan baka yi da sauri ba, login ɗin naka ba zai ba. Idan kuma baka da network mai kyau, shi ma nan ba zai ba. Ka cire shi a recent, ka sake a karɓan wani OTP ɗin na daban. Za ka ga in da network mai ƙarfi, za ka ga ya maka connecting successfully. So bara mu jira ya gama kammala mana. So kamar da ka gani, linking namu ga ya successfully. Zan yi minimizing kamar haka, sai in dawo a nan gurin. So a nan gurin za ku ga yana tura min sako. So ga ya danganta da yanayin saƙon da a tura maka. Idan a tura ya kai 100%, shikenan kai making na wannan 1,200. In kuma ya kai 50%, shikenan kai making na ₦600 ne. So ya danganta. Ga nan mun kai 12% strong WhatsApp gare ka wanda yake iya tura irin mai Meta, mai blue tick nan, wanda kai subscription. Idan kai subscription na Meta verified, so zaka samu kuɗi sosai. Yana yawan tura sako irin wannan WhatsApp ɗin. Amma wannan ɗin ma normal, in kana da masu mai da yawa, so tabbas fa za ka yi making na kuɗi. So ga nan ana ta tura mana sako. Ga nambobin nan duk, ga number nan, ga nan yana ta tura. Za ku ga wannan lambar ta fita ta koma wannan. So ga nan ana ta tura sako sako. Duk saƙon da a tura, ko guda ɗaya ko guda nawa ne, kana da commission. So ga abin da naka yi nan. So idan WhatsApp ɗinka ya tura maka saƙonni da, so za ka samu kuɗi sosai.
Haka dai ake linking ɗin. So sai kuma hanya ta biyu wanda ake samun kuɗi da shi. Danna akan wannan abin nan, wannan invite friends nan, sai ka zo ka danna, sai ka copy na link ɗinka. Idan ka copy na link ɗinka, za ka yi sharing na WhatsApp ne, Telegram ne da dai sauransu domin kake samun kuɗi a ciki. Kuma za ka yi withdraw, za ka zo ka danna akan, za ka fara adding na bank card ɗinka. Ga nan ina ce bank card, bank card nan, sai ka zo ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi kamar haka, sai ka saka account number, ka zo ka saka bayanan katin bankin ka. Ga nan na riga na saka. In baka saka ba, ga nan a nan sama zai baka dama ka je ka saka. Ga shi nan a sama kamar da wurin, ga nan alamar banki ta kati, ka danna, kai click ka danna shi, ko kuma ka zo ka danna nan, in ya baka dama sai ka danna kawai. So minimum withdraw ₦1,000 ne, ba wani wahala. Kana tara ₦1,000 ka, za ka iya ka cire kuɗin ka yana kaiwa 1,000, ba ɓata lokaci za ka cire kuɗin ka. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.
Let the